Ya sake bashi wani. Kuma muna sa rai, muna fata wannan tafi wancan alheri. Wanda yana daga cikin ni'imar Allah a lokacin da in Allah ba zai taba karɓan wani abu ba a wajen kaface sai ya canza maka da mafi alherinta. An fahimta jama'a? Shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo bayani kan abin da ya shafi arzikin Allah subhanahu wata'ala, kan cewa da abin da kaga Allah ya ƙwace naka, bai ƙwace dan ya hana ka ba, ya ƙwace ne dan ya baka wanda ya fi shi alheri. Ya ce yadda za ka gane misalin haka, yaro ne tun yana cikin mahaifiyar shi, za ka samu a lokacin da yake cikin mahaifiyar shi babu iskan da yake shaƙa a cikin, kuma yana rayuwa. Sannan ba abincin da ake ɗauka daga nan waje a miƙa masa ya ci. Daga cikin alaman da yake nuna Allah na ciyar da shi shine daga lokacin da mace ta ɗauki ciki za ka ga ba ta yin jinin haila. Malamai masu ilimi suka ce wannan jinin hailan da Allah ya ɗauke mata shine ya zama makwafin abin da yaron zai riƙa ci na abinci. Kuma likitoci sun tabbatar da haka. Daga wannan lokacin da yaron ke rayuwa a cikin, sai a wayi gari Allah sai ya zo ya datse wannan arzikin da yaron yake ci a cikin mahaifiyarsa, sai a haifo yaron, sai Allah ya buɗe mishi wani hanya na cin abinci, shine ta hanyar shan mama. Kuma a lokacin da take da cikin ai ruwan nonon bai zuwa, amma bayan ta haihu sai ga ruwan nonon ya fara zubowa. Allah ya datse wancan hanyar da yake cin abinci ya buɗe mishi wata. Shine da haka ake cewa Allah bai hana ka ya rufe maka hanya wata hanya face sai ya buɗe maka wata, domin ita hanyar Allah yana da yawa. Dan duk mutumin da ya tsammanin hanyar arziki ƙwaya ɗaya ce, to ya muna da zato ga Allah subhanahu wataala, kuma ya yi kuskure. Daga lokacin da zai fara shan maman, yana sha yana sha, lokacin da zai kai shekara 1 da wani abu, daga lokacin sai Allah ya sake datsa wannan hanya, sai a ce an raba shi da maman, ba zai sake shan maman ba, sai Allah ya buɗe mafi alherin hanya ta hanyar ci da sha. Zai ci yanzu kuma zai sha, kuma sai ya zaɓa. A yayin da lokacin yana ƙarami nonon yake sha, iya zaɓinsa ƙwaya ɗaya ne. Amma yanzu da ya girma, Allah sai ya canza arzikin ta fuskan yanzu yana iya zaɓen duk abincin da yake so ya ci. Wannan babban ni'ima ne ko babban ni'ima ba? Wannan babban ni'ima ne da mai hankali ne kaɗai yake iya nazari. Wasu abubuwan ba sai an zo an gaya maka ba, kamata ya ka raka tunani da kanka kan cewa me yasa kaza, me yasa kaza, ya akai kaza, ya akai kaza. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na gaba da nake so in magana a kai kan ni'imar yaya. Ko shakka babu Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce almalu wal banun, sai ce zinatul hayatud duniya. Yaya, dukiya da yaya suna daga cikin ado na rayuwar duniya. Ado ne mutum ya samu dukiya kuma ya samu yaya, wannan babban ado ne. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To amma tare da haka Allah bai gushe ba sai ya ringa faɗa kan cewa waɗannan 'ya'yan namu da dukiyar namu mai takatsantsan da su. Allah ya ce wa inna min azwajikum wa auladukum, Allah ya ce aduwwan lakum, daga cikin 'ya'yanku da matayenku akwai makiyanku. Inna ma amwalukum wa auladukum, sai ce me? Fitna. Lalle dukiyanku da 'ya'yanku akwai fitina a ciki. An fahimta? Shi yasa Allah ya sanya ma manzon Allah, hatta annabi bai tsira daga wannan jarabawar ba ta san 'ya'ya. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam, dan duk duniya ban ga mutumin da Allah ya sanya mishi san yara kamar manzon Allah ba. Allah ya sanya mishi san yara, kuma yana daga cikin sunnar annabi a ga mutum yana son yara, wanda zan kawo hadisai dangane da haka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mumbari yana huɗuba, sai ya hango Hassan da Husaini sun ci kwalliya, an musu wanka, an sa musu kaya, sun ci kwalliya suna tahowa. Annabi ya yanke huɗubar ya sauko saboda tsananin son yara da yake. Ya je ɗauko su ya rungumo su, ya kalli jama'an da ke cikin masallaci ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, lalle ƴaƴanku da dukiyanku fitina ne. Ya ce Allah ya jarabce ni da son wa'innan yara, har ya ɗaga hannu yake cewa Allahumma inni uhibbuhuma fa ahabba man ahabbahuma. Allah ina son su, Allah ka so duk wanda ya so su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabe, kamar yadda ya zo cikin hadisi wanda Imam Al-Albani ya fitar da shi da inganci mai kyau, A cikin Adabul Mufrad ya dawo kai kawo bayani, ya ce ja'a arabiyyin ilan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa atuqabbiluna sibyanakum? Yana gaya ma manzon Allah, yanzu kuna iya ɗaukan yaranku ku sambance su? Yake gaya ma manzon Allah. Sai yake gaya, wato ya ga annabi yana sumbantan yara, sai yake ce masa yanzu kuna iya sumbantan yaranku? Shi balaraban ƙauye yana ganin kamar sumbanta yara kamar wani abu ne na kamar bai dace ba. Sai annabi ya ce masa fa wallahi, ina rantse maka da Allah, ma nuqabbiluhum. Shi mutumin sai yake gaya ma annabi, mu fa ba ma yi ma yaran mu haka, mu ɗauke su mu riƙa sumbantan su. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce awa amliku laka an naza Allahu min qalbika rahama, ina jin tsoron cewa Allah ya cire tausayi a ranka, tunda ba za ka iya ɗaukan yaro ka sumbance shi ba, alama ce da nuna baka da imani. Yake gaya ma wannan balaraba, alama ce da yake nuna babu rahama a zuciyarka. Kaga ashe san yara yana daga cikin musulunci ma, a riƙa nuna ma yara soyayya, saboda ta hanyar soyayya da ake iya dora su akan turban da ya dace. A yayin da za ka ga wasu sun munana zato ko sun wato ainihin fahimci abin a baibai yadda suke ɗaukan yaransu a yanzu, wai uba ne za ka ga baya son 'ya'yansa su zo kusa da shi. To in ba su zo kusa da kai ba, wajen wa za su zo? An fahimta? Wai saboda wai idan ya sake musu za su rena shi. Ba daidai ba ne wannan. In ka ga sun rena ka, kai ne ka jawo harkar da za a rena ka. Amma san 'ya'ya baya kawo wato ainihin reni, ta hanyar ne ake cusa musu ɗabi'an da ya kamata. An fahimta? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da wannan matsalar ta abin da ya shafi yara, an sha kawowa annabi yana sallah wata rana da yi ruku'u ya yi sujuda, wani yaro ya rarrafo ya haye wuyan manzo Allah. Shiru mutane suka ji annabi bai dago ba. Shiru shiru annabi bai dago ba. Wani kawai sai ya leko, sai ya daddago, ya daka ya duka ya ga me ke faruwa, ya kasa haƙuri. Da ya dago kawai sai ya ga yaro ne ya yi zaman shi a wuyan manzo Allah. Shikenan sai ya koma sai ya ci gaba da sujudin, sai ya ga dai bai zai faru. Can sai ya ji annabi ya yi kabbara ya dago. Ashe yaron ya gaji da zama ne, ya sauka ya koma ya zauna. Da annabi ya dago da ya sallama sallah, sai ya kalli yaron sai ya dariya, ya ce yau ka yi sa'an doki da baya sukuwa bare ya faɗo da kai ƙasa. Wannan alama ce da yake na son da annabi yake mai yara. Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki wata umama yana sallah sai ya riƙe ta a hannu. Kaga dai yana sallah ne, me kai ya ce to aje ta gaba sallah na ɗauke ta? A cikin sallah ba sai ya ɗauke ta. Yana sallah sai ya riƙe ta hannu, idan zai ruku'u sai ya aje ta, idan zai dago sai ya sake ɗaukan ta ya rungume ta. A haka za a gama sallah. An fahimta? Haka annabi ya kasance yana yi da yara. Sannan ya sake zuwa cikin bayani, annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi wasa da yara ƙanana, kamar yadda ya zo cikin wato ainihin Sahihin Muslim shafi na 2150, ya kawo bayani game da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake wasa da yara, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas bin Malik kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khulqan, annabi ya fi kowane mutum kyawun ɗabi'a. Sai ce wa kana li akun, ya ce wata rana ina da ɗan uwa yuqalu lahu Abu Umaira, Abu Umairi, ana ce mishi Abu Umairin. Yace qala ahsibuhu qala kana fatiman qala kana idza jaa Rasulullahi fara'ahu qala Aba Umairan ma fa'ala Nughair qala fa kana yal'abu bihi. Wato wannan ɗan yaron in ya zo wajen manzan Allah, annabi sai ya dinga wasa da shi. Idan ya zo, idan annabi ya ganshi, fara'ahu sai ya ganshi, kala sai ce aba Umairin ma fa'al Nughairu, me ya samu wane ne? Fa kana yal'abu bihi, sai ya ɗauko yaron ya ta wasa da shi. Nugair ana nufin kaman ɗan wato ainihin tsuntsu ƙarami mai tashi sama. Sai ya kwatanta yaron da tsuntsu ƙarami mai tashi sama saboda yadda yaron ke ɗan kaiwa da komowa yana ɗan ƙiriniya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙa wato ainihin wasa da shi. Wannan duka yana daga cikin ɗabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen wato ainihin wasa da yara. Ga kuma umarnin da yake yi cewa A riƙa wato ainihin nuna ma yara soyayya. Ba daidai ba ne uba ya zo yana da yara, sannan ya zo ya wato ainihin fita harkansu ba tare da lura da al'amuransu ba.